Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke jihar Kano, a yayin da kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamna ta soke Abba Kabir Yusuf ta kuma baiwa Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Kamar yadda muka samu wannan rahoto daga shafin DW Hausa wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta. Tuni dai al'umma suka shiga bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan batu, inda waɗansu ke ganin cewar wannan hukunci da kotu ta zartar ya yi daidai, a yayin da waɗansu kuma ke ganin wannan hukunci da kotu ta zartar tsantsar zalunci ne a yadda suka bayyana ra'ayoyinsu. A nan muke so kuma da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kun gamsu da wannan hukunci da kotu ta yanke ko kuma wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke jihar Kano, a yayin da kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamna ta soke Abba Kabir Yusuf ta kuma baiwa Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Kamar yadda muka samu wannan rahoto daga shafin DW Hausa wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta. Tuni dai al'umma suka shiga bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan batu, inda waɗansu ke ganin cewar wannan hukunci da kotu ta zartar ya yi daidai, a yayin da waɗansu kuma ke ganin wannan hukunci da kotu ta zartar tsantsar zalunci ne a yadda suka bayyana ra'ayoyinsu. A nan muke so kuma da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kun gamsu da wannan hukunci da kotu ta yanke ko kuma kuna?